وذلك لأن ما أخبر به الرسول فهو حق باطنا وظاهرا. Duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarinsa to gaskiya ne ciki da waje. Wannan shine alamar yadda da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ne. Kalmar da kake faɗa, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ka yarda cewa shi manzon Allah ne. Me yake nuna cewa ka yarda? Ka gaskata shi akan duk labarin da ya bayar. Ka yarda ba makaryaci ba ne, ba kuma wanda zai faɗi shaci faɗi ba ne, zai faɗi abin da yake da tabbas a kansa ne. Saboda haka ko ka san abin ko baka san shi ba, ko ya kama hankalinka ko bai kama hankalinka ba, wannan kai ta matsewa. Amma dai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya ne, shi mai gaskiya ne. Saboda haka shine tasdiquhu fi ma akhbar wa ta'atuhu fi ma amar wa ijtinabu ma naha anhu wa zajar. Wannan shine ma'anar kalmar ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Da yawa mutane suna faɗar ta amma ba su san ma'anarta ba. Cewa na shaida Annabi sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne, shine ka yarda ka gaskata shi a duk labarin da ya bayar. Ka yarda ka yi masa da'a cikin duk wani umarni da ya bayar. Ka yarda ka guje wa dukkan wani abu da ya gargaɗi kansa ya hani. Wannan shi ne ma'anar ka shaida cewa shi manzon Allah ne. Amma in za ka faɗa da fatar baki, sannan kuma ka yi abin da kanka yake so, ka ƙaryata maganganunsa, ka yi watsi da umarninsa, ka yi kuma abin da ya hana yi, kuma kana faɗar magana ta fatar baki. To wannan shi ne Allah ke cewa zalika qawlu bi afwahihim. Magana ce kawai ta fatar baki. Maganar fatar baki ba ita ce ake la'akari da ita ba, ana la'akari da abin da ya ɗarsu a zuciya, sannan ayyuka suka gaskata shi. Kamar yadda Al-Hasan al-Basri yake cewa laysa al-imanu bit-tamanni wala bit-tahalli, walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani ba cika baki ba ne da burace-burace, ba kuma kayan ado ba ne da za ka yi ado da shi, a'a. Imani shi ne abin da ya dasu a zuciya kuma ayyukan ka suka gaskata shi. Aikin gaɓoɓi shi ke gaskata abin da zuciya ta ƙudurce. Da abin da gaɓoɓinka suke yi shi yake nuna abin da yake cikin zuciyarka, don ita zuciyar dama ita ke ba wa gaɓoɓin umarni. Idan salaha al-qalbu salaha al-jasadu kulluhu. Saboda haka in zuciya ta gyaru duk jiki ya gyaru. Saboda haka da duk mutumin da kaga ya samu istiqama, to zuciyarsa ce ta fara samu istiqama. Idan ta samu matsala to gaba ɗaya lamuransa za su taɓarɓare. Shi yasa gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam da manzancinsa shine gaskata duk abin da ya ba da labarinsa, kai da cewa batinan wa zahiran, ciki da waje haka yake. Fala yumkinu an yutasawwar an yakuna al-haqqu fi naqidihi, ba zai yiwu ba a yi tunanin samun gaskiya a cikin kishiyar abin da Annabi ya zo da shi. A ce ga sunna ita ce abin da Annabi ya zo da ita, ga bid'a Annabi bai zo da wannan ba, kuma wannan abin da Annabi bai zo da shi kuma shi ba zama gaskiya. Bid'a ita ce take kishiyartar sunna, kamar da aka sani shirka take kishiyartar tauhidi, ikhlasi yake kishiyartar munafici. To haka nan abin da bid'a take kishiyartar sunna. To duk abin da aka ce kishiyar sunna ne kuma ya zanto shi ma gaskiya, to abubuwa biyu masu warware juna ba za su taɓa zama gaskiya ba, sai dai ɗaya zama gaskiya ɗaya zama ƙarya. Amma duka biyun su zama gaskiya ba zai yiwu ba. Dole sai an samu ɗaya ne zai abin da annaqida ne la yajtana. Abubuwa biyu masu warware juna ba za su haɗu ba. Dole aka samu ɗaya a samu ɗayan ya tafi. A ce rai da mutuwa, rai ko mutuwa. A ce mutum ya mutu kuma yana da rai, ba zai yiwu ba. Ko dai ya mutu ko kuma yana da ran, ba za su abin nan, ba za su haɗu ba. To haka abin nan a ce ga mutum da yana motsi kuma a tsaye ke cak, a ce sakin ne mutaharrik, sukun wal haraka naqidan ne, ko dai mutum ya zama mutaharrik ne ko ya zama sakin, amma ya zama a lokaci ɗaya sakinin mutaharrik, haka la yutasawwar. To haka nan la yutasawwar, ba za yi a yi tunanin haɗuwar bid'a da sunna su haɗu ba, za su haɗu ba. Kuma idan har zanto sunna ita ce gaskiya, to bid'a ƙarya ce. Saboda haka kaga ba za a samu bid'a hasana ba. Da zama hasana kuma ta kishiyanci abin da Annabi kuma ta zama hasana, ai ba zai yiwu ba. Shine ya ce wa hina idhin To tunda haka ne, fa man i'taqada naqidahu kana i'tiqaduhu batilan. Duk wanda zai kudirce kishiyar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to abin da ya kudirce ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Duk wani abin da aka ce aqida ce, to ya zanto Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya fara kudirce ta. To in ya kudirce ta, gaskiya ne. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin sa na sifofin Allah gaskiya ne. Abin da Alqur'ani ya zo da shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata na sifofin Allah, duk wannan gaskiya ne. Wani wanda zai zo da kishiyar abin da Annabi ya zo da shi na sifofin Allah, to wannan babu shakka ya zo da wani abin da ba zai zama gaskiya ba, sai dai zama ƙarya. Saboda haka aƙidar ka ta gaskiya ita ce wacce ta dace da aƙidar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Don aƙidar da ta saba wa ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda aƙidar ba gaskiya ba ne.